بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Jumada al'ula na shekara ta 1447, ko? Da 47 ne ko? Bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daidai da 3 kuma ko ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. A ci gaba da gabatar da darasin littafin Ahkamul Jana'iz, karatu da yake gudana a wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Khattab, wadda yake a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha ta ta Jigawa mai albarka, wadda muka kammala da babin ma yajibu alal marid. Yau kuma za mu tashi akan babi na biyu, shine talqinul muhtadir. Talqinul muhtadir, yadda za a laƙana kalmar shahada ga wanda mutuwa ta zo masa. Al-muhtadir shine allazi man hadarahu al-mauta, shine wanda mutuwa ta zo masa kenan. A wata fadar kuma ka ce al-muhtadir shine man hadara makanil marid, waɗanda suka halarci gurin mara lafiya. To yanda talqinin yake yau, shi karatun namu zai koyar da mu da yardar Allah. Malam ya ce fa'iza hadarahul mautu, idan mutuwa ta zo masa, shi wa kenan? Mara lafiya ko? Idan maras lafiya mutuwa ta gabato masa, fa'ala man indahu umurun, to waɗanda suke gunsa akwai wasu al'amura da suke kansu. Yayin da mutuwa ta zo wa mara lafiya, to ga waɗanda suke zaman jinya akwai waɗansu lamurra da suke kansu. Shi ne aka sanya alamomi, aka ce A kenan, aka ce an yi laƙinuhu shahadata, ana so su laƙana masa kalmar shahada. Abinda ake nufi talƙini shine na faɗa kai ma ka faɗa, ko in faɗa in ce ka faɗa. Dalilin kwa dai zai sa a laƙana masa wannan kalmar shahadar, liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laƙinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa mamatanku kalmar la ilaha illallah. Laƙinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana wa mamatanku, ma'ana ba wanda ya riga ya mutum ba, ana nufin wanda ya zo mutuwa kenan, ya zo gargara. Man kana akhira kalamahu la ilaha illallah inda al-mauti dakhala al-janna yawman min ad-dahri. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance ƙarshen zancensa shine furta wannan kalma ta la ilaha illallah, dakhala aljanna, Zai shiga aljanna fa yawman min ad-dahri, ko da rana ɗaya ne ko yini ɗaya ne a tsawon zamani, shine yawman min ad-dahri. Wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu, ko me ya aikata kafin wannan, duk abin da ya aikata, ko menene ya same shi kafin hakan, ko me, inda ya riga ya furta kalmar shahada, yake nan labari ya ƙare. Matuƙar a lokacin yana cikin hayyacinsa, bai zo irin rai ya zo maƙogaran nan ba. Innama tawbatu kenan ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurar rahima. Duk wanda ya tuba kafin ya zamto rai ya zo makoshi, Allah zai gafarta masa. Amma wa laysat at-taubatu lillazina ya'maluna sayyi'at, babu tuba ga wanda ya dinga aikata barna har lokacin da mutuwa ta zo masa, ma'ana rai ya zo masa makoshi, sannan kuma ya ce ya tuba, to wannan tuban ba karɓa ba. To saboda haka yawman min ad-dahri, ko da yini ɗaya ne a tsawon zamanin sai furta wannan kalma, to in sha Allah Allah zai masa rahama, ko menene ya faru da shi kafin wannan lokaci. Wa kana yaqul, a wata fadar ya kasance yana cewa, annabi kenan yana cewa, man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu yana da yaƙini da sanin cewa babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, zai shiga aljanna. Duk wanda ya yarda da wannan, ya yarda kenan ba zai wa Allah shirka ba, ba zai haɗa Allah da kowa ba. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisin na daban kuma, man mata la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya hada Allah da kowa, baya shirka da komai, to zai shiga aljanna. Saboda haka wannan shine sharaɗin shiga aljanna, ka mutu da tauhidi, ka mutu da kalmar shahada, ka mutu da ƙudurin wannan kalma da kuma ƙudurin kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala wajen ibada da dukkan gudanarwar Allah madaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta ƙoƙarin ya ga baffansa Abu Talib ya furta wannan kalma, ya ce ka furta wannan kalmar wacce idan ka furta ta zan tsayu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala na kafa shaida Allah ya maka rahama. To yana yi, shaidanu su ma suna yi. Shi ne ce ina ai gwara ya mutu akan hanyar iyaye da kakannu. Yana rasuwa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce kowa ya baje, su kuma kafirai su je su ɗauke ɗan uwansu. Akhrajahu ko ce akhrajahu al-Muslim fi sahihihi wa ziyaratu fi hadith al-awwal inda Ibn Hibban. Yace Muslim ne ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa. Ƙarin da yake cikin hadisin farko kuma wannan daga Ibn Hibban ne. To wannan shine gaba ta farko da ya kamata mutum ya yi wa wanda mutuwa ta zo masa. Shine a kenan. Yanzu sai ba b da ba da kuma ja kenan, shine B da C. Ina ce an yad'u lahu wala yaqulu fi hadrihi fi hudurihi illa khaira.
Na farko, abu na biyu shine zai masa addu'a. Za ka yi addu'a ga wannan wanda ya riga ya cika. Wala ya ƙulu fi hudurihi illa khairan. Kuma a wajen rasuwan nan tasa, in ya mutu ya cika, ba abin da ake buƙatar mutane su faɗa sai alkhairi. Ana so a faɗa alkhairi. Li hadisi Ummi Salama radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Ummi Salama, Allah ya ƙara mata yadda, inda ta ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza hadartumul marida aw al mayyita, idan kuka zo gurin marar lafiya, kuka halarci gurinsa, ko kuma kuka halarci gurin da gawa take, faƙulu khairan, to alkhairi ake so ku faɗa. Fa innal mala'ikata, domin mala'iku, yu'minuna ala ma taqulun, suna cewa amin akan dukkan abin da kuka faɗa. Duk lokacin da aka yi mutum mutuwa, duk abin da ya faɗa mala'ika zai ce amin. In ka ce na higa uku, na lalace, rumfa ta faɗo min, amin za su ce, sai Allah ya ƙara ruguzo ma da rumfar. Shi kenan wahala ta buɗe mana, za su ce amin, Allah ya ƙara buɗo ma da wahala kan wahala. Saboda haka duk ‘yan higa uku sun lalace ɗin nan da mun rihi kenan babu yadda za mu yi, to sai ƙoƙari su kiyaye, kar a ƙara daga yau. Duk wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba, falyuballighul shahid al-ghaib. Ba kyau. Ko kai ne a matsayinka na yaro ɗan ƙarami aka yi mutuwa a gidanku, ka ji ana kururuwa ana hi kenan mun shiga ku, kai ma kar ka shiga cikin yan abu ya rima a sha kiɗa. Kake cewa ai Annabi ya hana haka. Amma ya kaji an ce to ai ya kama dole ne. Kukan dama dole ne, amma kada a yi ihu, kuma kada a faɗi maganar banza. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi. Muslim da Baihaqi ne suka fitar da wannan hadisi. Muna tafiya daidai ko? Sai ya ce walaisa talqin zikiru shahadati bi hadratil mayyit wa tasmi'aha iyyahu. Yace abin da ake nufi hi wannan talqinin ba wai kake ambatal karmar shahadar ya lokacin da ka halarci gurin wannan mamacin wanda yake ya zo gargara kake faɗa don ka iya ka ji da ba kawai ba. A'a, ba yi wannan ne ake nufi talqini ba. Bal abin da ake nufi huwa amruhu, ka umarce shi bi an yaqulaha, ya faɗe ta, khilafan lima yadhunnu ba'adu, saɓanin yanda waɗansu suke tsammani cewa akwai wanda suke zo a tsammaninsu ko kuma a yanda suka tafi. Ba ca za ka ce wane ka ce la ilaha illallah ba, a kar ka faɗa haka. Sai dai kawai ka zo kai ta yi, kai ta faɗa kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana ta faɗa shi ma wai har ya ji ya ɗauka. To akwai waɗanda suka tafi a wannan lafazin. To shi kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani bai tafi a haka ba. Abin da ya tafi shine zaka ce da mutum wane qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. To amma malaman da suka yi inkari akan haka suka yi masa inkari. To a zance mafi inganci an ce sun fi gaskiya, saboda idan ka ce mutum yana magagin mutuwa ka ce ka ce la ilaha illallah, shi ma zai iya cewa ka ce la ilaha illallah din, ya faɗi abin da ka faɗa. Shi ne abin da malaman suka guda. Saboda haka abin da yawanci malamai suka tafi ta suka ce kawai in ka zo ka dinga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ta maimaitawa shi ma har ya ji. To ko ƙarshe ya kama, ka san dai inda ɗan musulmi yake, in ba ɗan ƙalaƙata ba, Ba wanda za a ce la ilaha illallah, in an ce Muhammadu Rasulullah ka ji ya ki cewa sallallahu alaihi wasallam, sai an kala kato. Eh, dan kala katan kashe annabi Muhammad sai dai gum, sai ka ce gunki. Wai bai ga sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ba, saboda shi dan iska ne. To saboda haka abin da aka fi buƙata gaskiya a yi ta maimaita kalmar shahadan nan. Kada ka ce ka ce la ilaha illallah, shi ma zai iya cewa ka ce la ilaha illallah nan. To amma idan ka fuskanci mara lafiyar nan yana ɗan cikin hayyacinsa, to ka iya cewa wane ce na, to duk abin da na faɗa sai ka faɗa. Ya ce to shi kenan, ya ka ce la ilaha illallah, shi ma ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shi kenan an laƙana masa kalmar shahada. To amma fa ya kawo dalili. Wa dalilu hadithu Anas radiyallahu anhu, ya ce dalilin da yasa haka ko shine hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ada rajulan min al-ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba wani mutumi daga cikin mutanen Madina. Faqala, sai annabi ya ce ya khal, ya khal, ma'ana dan uwan mahaifiyarsa ne. Ya ce ya kai kawu ko shi ne ɗan uwan mahaifiya, baffa kuma ɗan uwan mahaifi, shi ne dai a Hausance. Amma yanzu yaran mu duk gaba ɗaya kowa ma kawu ne, ba a bambance musu wannan ɗan uwan mahaifi ne da ɗan uwan mahaifiya, kawai kowa ma kawu wane ne. Ya kamata a bambance musu, ake bambancewa. Idan ɗan uwan mahaifi ne to baffa ne fa, baffawa ne, to ɗan uwan mahaifinka kenan. In kuma ɗan uwan mahaifiyarka ne to shi ne fa kawun fa, ai kawuna ne, to ɗan uwan mahaifiyarka kenan. To shi wannan khalu ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwan dangin mahaifiyarsa ne, mutumin Madina ne, saboda mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘yar asalin Madina ce. Ya ce ya khal, qul la ilaha illallah. Faƙala, sai shi wannan khal ɗin nasa ya ce a khalun am ammun, ya ce ni babbanka ne ni ko kawunka ne? Faƙala bal, sai annabi ce a khalun, ai kawu ne kai. Faƙala fa khayyar li an aqula, shin ka zaɓa mun in faɗe ta? A wata faɗar kuma ka ce fa khairul li ana aqula, shin alkhairi ne kenan in faɗe ta? Da za ka iya fasara da wannan kalmomin guda biyu. Fa khairul li, alheri ne a gare ni in faɗe ta, ko fa khayyara li an aqula, ko ka zaɓa mun in faɗe ta. Fa khayyara li ko fa khairul li an aqula la ilaha illallah, alkhairi ne a gare ni ko kuma ka zaɓa mun na faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam na'am. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa na zaɓa maka ka faɗi kalmar shahada. Akhrajahu Imamu Ahmad bi isnadin sahih ala shart Muslim. Imam Ahmad ne ya fidda wannan hadisi da ingantaccen isnadi a kuma sharaɗin Imamu Muslim. Wa qala Husayn al-Ju'afi, Husayn al-Ju'afi ya ce dakhaltu ala al-A'mash ana wa za'idatun fi yawmin alladhi mata fihi. Yace na shiga gurin Imam al-A'mash, babban malamin hadisi mai duka kenan. Yayi malamin hadisi ne amma fa duka yake a karatunsa. Imam al-A'mash kuma an ce makaho ne ma, baya gani, amma fa shi dole sai an ajiye masa madaki wanda zai ke tafka a kusa da shi a ɓangaren dama.
Za a samu mutum ya zauna duk lokacin da aka je aka ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya daga hannu ya tafki mutum da ta gefen. Ya san an zo karatu, sai an tsaya an yi ƙuri'a, waye zai zauna, waye na hannun daman malam. Duk a kauce gefe. Ana ta ɗaɗɗarare ba wata ran aka ce sai ga wani bako, wai ya zo ga hannun daman malam ba kowa, araha araha. Yana zuwa ba wata ƙuri'a ya zauna, ya ce yauwa alhamdulillah, yau mun samu mai sadaukarwa. Ya sadaukar, aka zo aka fara ƙala Rasulullah, aka yaji an fara tafkarsa. Ya yunkura da ta suka ce a'a, kai wa Allah, kai wa annabi ka zauna, dan kana tahi karatun nan ya tahi, ba za a canza mutum ba. Mutum ɗayan nan yau shi ne yake ɗaukar lodin nan, ana kana tahi canzawa za a yi. Saboda haka ka haƙura ka sadaukar. Haka ya sadaukar, aka dinga tafkarsa, bai san dawan garin ba kenan. Wahe gari ko a can baya zauna ai. To a shi Hussein al-Ju'afi ne ya shiga gurin Imam al-A'mash, ya ce ana wa za'idatun, ya ce a tare da ni akwai guzuri ma. Fi yawmin ladhi mata fihi, ranar da ya rasu shi Imam A'mash din, ya ce wal baitu mumtali'un min ar-rijal, ya ce gidan nan ya cika maƙil da mazaje, ba mata ba, iya mazaje ne. Amma mu yanzu kaga idan aka zo aka ce yau gawa ne rai a hannun Allah, za ka ga maza da mata an cika makil kamar a kwato ran. To maza ne suke zama ma'abota hankali, kuma malamai masu ilimi. Ba a so wawaye su zo kusa da wanda zai bar duniya, kasu yau mutane wauta. To amma ga mutum yana kwance ranga-ranga, yana magagin mutuwa ko yana suma, amma sai ga an kawo mata masu rauni sun zo sun zauna suna ta ihu, an cika gidan makil kamar a karɓo ran a ce ba za a ɗauke ba. To sai ga gida ya cika dam da mutane. Idh dakhala shaykhun, sai ga wani dattijo babban malami, faqala subhanallah, ya ce subhanallahi, tarawna ar-rajula wa huwa wa ma huwa fihi wa laysa minkum ahadun yulqinuhu. Yace yanzu ku kun zo ku kun zauna kuna kallon mutum cikin irin halin da yake ciki, yana cikin hali na ha'ula'i, hali na tafiya ranar lahira, amma kuma aka rasa wani a cikinku da zai laƙana masa kalmar shahada. To ahehi Imam al-A'mash din yaji, fa qala al-A'mash hakaza. Imam al-A'mash ce haka ne kuwa kaga. Fa ashara bi sabbabatin wa harraka shafataihi, sai ishara da ɗan yatsansa, ya ɗaga hannu haka, ya motsa ɗan yatsunsa, ya yi kalmar shahada, ma'ana ya ɗayanta Allah kenan, ya yi wannan kalmar shahada kuma ya cika a haka. Sai rawahu Abdullahi bin Ahmad fi kitabi abihi. Sunan littafin Al'ilal wa ma'rifatir rijal bi sanadin sahihin. Shi littafi ne wanda ya fitar da illolin hadisi da kuma sanin mazajen hadisin. Sai gaba ta 15 a cikin wannan littafi ya ce wa amma qira'atu surati Yasin indahu wa tawjihahu nahwa al-qibla falam yasihha fihi, falam yasihha, bai inganta ba. Fi hadisin ya ce amma karanta suratu Yasin, ka san zaka ke yawan ji, musamman ma malamanmu na turmi suna yawan faɗa cewa a karanta wa mamaci suratu Yasin. Dan wata ran an taɓa binne wani bawan Allah, sai na ji yan uwa, na ji wani irin malaman nan masu karambani, kasan akwai yan bani na iya masu aiki da molanka, to kuma ana ɗaukar sa a matsayin malami. Ka san mu a nan ƙasar Hausa ko saukar zuƙu kai, in dai an zo an tare an kashe rago, in dai an girbe ragon nan, to kawai ka zama malami, ko da baka san ahalari ba.
Malami ne kai, kuma za a iya karɓar fatawarka, kuma an ka faɗa za a ce ai malami ne, ai yayi sauka. Nan ko wannan ba malinta bace ba, kawai makaranci ne, ya yi karatu amma bai zama malami ba tukun, sai ya je ya karanta littattafai na addini. Amma ga mu a ƙasar Hausa abin da muka zama yar malami kenan. Kai ko mutum ne ya yawon makaranta, ya yi karatu bai yi karatu ba, kawai malami ne, zai iya zuwa ya baka fatawa kowace iri ce, kawai ka yarda da shi, ai ne malami na ni. To na taɓa jin irin wannan, to irin su ne su ma ana ɗaukar su a matsayin malaman nan ne. Saboda mu a ƙauye ɗan abu kaɗan mutum zai zama zai karanta a ce masa ai malami ne, tantagaryar malami ba. Da Idris ya ce ai a ƙauye ƙudugun jahili, sai ya zo da siffar malinta ya ce ƙudugun jahili ne, amma a ƙauye shi malami ne. To irinsu ne. Sai ya zo bayan an binne mamacin sai ya ce wane zo nan, maza ko can, wane kai ma to maza karanto suratu Yasin, kai ma karanto suratu Yasin, maza a karanta masa Yasin. To a irin wannan bayanan shine Shak Nasiruddin Al-Albani zai soke waccan bidiyar, ya faɗi ya nuna cewa bata inganta ba. Shine cewa amma qira'atu suratu Yasin indahu, amma kaga karatun nan da ake karantawa mutum suratu Yasin a kan kabarinsa ko a tattare da shi, wa tawjihahu na hawla qibla, ko a juyar da shi ya kallaci al-qibla, falam yasiha, bai inganta ba. Yace fihi hadithun, ya ce a cikin wannan lamarin akwai hadisi, bal amma kuma kariha Sa'id bin Musayyib tawjihahu ilaiha. Yace amma kuma Sa'id bin Musayyib ya karhanta hakan, ya ce makaruhi ne a juyar da mutum ya fuskanci alƙibla bayan ya mutu. Wa qala, har ma ya ce alaysa almayyitu imra'an musliman, shi wannan mutumin ba musulmi ba ne ba? Ce kaga musulmi ne, to bai kamata ba idan ya mutu a ce an juya he an kallar da shi ya kallaci alƙibla tukunna kafin a yi masa komai. Kallon alƙibla shine in an je binnewa za a sanya kansa ya shuri kudu, kafafuwansa su shuri arewa, fuskarsa kuma ta kalli alƙibla. Haka ake yi aiko. To amma wasu in dai ka mutu kawai sai an maka wannan ɗin, to wannan ɗin ba sunna ba ce ba, bai inganta ba. Ya ce wa an Zur'a bin Abdurrahman annahu shahida Sa'id bin Musayyib fi maradihi wa indahu Abu Salima. Ya ce ya halacci Sa'id bin Musayyib, ya je gunsa a lokacin yana rahin lafiya, wa indahu Abu Salima, akwai Abu Salima a gurinsa bin Abdurrahman. Faghasha ala Sa'idin, to yayi doguwar suma ne ake tunanin ya mutu gaba ɗaya, suka lulluɓe shi. Fa amara Abu Salima an yuhawwila firashahu ila al-Ka'aba, sai Abu Salima ya ce ku juya shimfiɗarsa ta kalli Ka'aba. Fa afaqa, kawai kuma Sa'id bin Musayyib sai ya farka, ya farfado. Fa qala, sai ya ce hawaltum firashi, shin kun juya shimfiɗata ne? Faƙalu na'am, eh mun juya. Fa nazara ila Abi Salama, sai ya juya ya kalli Abu Salama. Faƙala, sai ya ce arahu bi ilmika, in kana kallon su da iliminka da saninka suka yi haka? Faƙala, sai ce ana amartu, ai ni na umarce, ni na umarce su. Fa amara Sa'id an yu'ada firashahu, sai Sa'id ibn Musayyib ya umarcin a mayar masa, ya yi umarnin a mayar mar da himfida sai da take. Ce ba haka ake ba. Kaga fa bayan Allah na gari kenan masu son ɗabbaka sunna, yana kwance a shimfiɗarsa ta ajali, an masa abin da yake bidi'a ce, amma da ya farfado ya ce a'a, mai da yadda yake. Haka ake buƙata. Amma mu kaga mara lafiya idan ya kwanta rai lafiya kawai he sai keke ya kasa tabaka komai, ya kashe kansa ma bai mutu ba, sai abin da aka ga damar yi masa. Kuma ba lalle ne ma yawanci suke tunatar da shi ma lokacin sallah ba. Ka san shi ba hauhai wai daga ba da lafiya sai ce sai ga kaman an ɗauke mar sallah, ya daina sallah in ba mai cikakken imani ba ko mai dan ilimi ba.
Saboda haka idan mutum ya mutu, a lokacin da ya mutu, a wannan lokacin kawai abin da za ku yi masa lulluɓe shi za ku yi, ba wani zancen juya himfiɗarsa ta kalli alƙibla, wannan sai an je kabari. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fil Musannaf bi sanadin sahih an Zur'a. Gaba ta shahide ce wala ba'asa fi an yahdura al muslimu wafatul kafiri. Kaji, ba laifi, ba laifi musulmi ya halarci gurin da kafiri zai mutu. Akwai wani inyamuri a kusa da kai, makocinka ne, kuna harkar kasuwanci da hita amana, ba da lafiya, kuma ka ji an ce saura ka ɗare halinsa, to ba laifi ka je ka gun. Me zai kai ka? Sai ce li yu'rida al-islam alaihi, so ake ka gabatar masa da musulunci. Musulunta da shi zaka yana kan himfidar mutuwa, ka je kai jihadi. Raja'an an yuslim, kana kwaɗayen ya musulunta ne, zaka je ka ce masa, ka faɗa masa kalmar shahada din. Li hadisi Anas radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Anas bin Malik Allah ya kara masa da ya ce kana gulamun yahudiyyun, wani yaro, ƙaramin yaro ma wanda yake ba yahude ne, to amma ya kasance yakhdumun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama famarida, yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, kuma sai rashin lafiya ta kama shi. Ka san a yan hidimar annabi har da ba yahude. Ya halatta a cikin masu yi ma hidima ka ɗau wanda ba musulmin ba ma, ya zamto dai, amma da musulmin su ne mafi yawa, ba kamar yadda mutanenmu suke yi ba. Kaga mutum musulmi dan arewa, amma sakatariyarsa ka ganta kanta ko dan kwali babu, wata figaggiya ita ce sakatariya, arniya kenan. Ko kuma kaga kamfanin na dan arewa ne, amma yawanci manya-manyan manajojin kansu duk arna ne, kamar yadda yawancin manyan mu haka suke yi. Yi ka san dan arewa baya san nasa sosai, to kuma shi ma nasa hegen kansa ne kawai. Kana hawa ana ɗora kai kai ƙoƙarin wai kai ma ka yi naka. Wani aboki na fa yake ban labari, yake cewa mota ya saya, mota ya saya sabuwa fil, irin sharon ɗin nan shekarun baya da ya noma. Kawai sai bai wa abokinsa ya ce maza maza kake yi kana kawo balas, kai ma ka samu ka ci abinci. Ya ce wallahi sai wata ba su haɗu ba, wata guda ba su haɗu ba, shi bai kawo masa balas ba, bai ce masa kaza kaza ba. A haka har ya gaje ƙwace motar. To irin wannan ne sai ka ga mu ma da halinmu, in mutum ya sai kayansa ya je baiwa wani wanda ba su da alaka, sai a ce ya ƙi dangi, ya baya son yan uwansa, duk dukiyarsa ba ta hannun kowa sai mutanen banza. To mu ɗin ma muna da tamu matsala. In an ba mu amanan ne, ƙoƙari muke mi namu, ko yan ziga su ziga kaka ce su ce kai sauri kai naka, domin idan ka tara masa dukiyar babu wanda zai mola, in ya mutu ma 'ya'yansa ne su cinye dukiyar. Shine ya ga mutum yana tafa fituka baya ƙoƙarin kawowa. To dai ya kasance ba Yahude ne wannan yaro, amma kuma yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, famarida, shikenan sai rashin lafiya ta kama shi. Fatahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zai duba shi, ya je dubiya. Wannan ma babi ne na tawadu, kankan da kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na duba mara lafiya, hatta mutumin da ba musulmi ba, mai yi masa hidima ne amma kuma ba shi da lafiya, ba kuma musulmi ba ne, amma Annabi ya taka ya je ya duba shi. Saboda haka ya kamata, darasi ne ya kamata mu ɗauka. Matuƙar kuna mu'amala ta arziki, zamantakewa, gari ya haɗa ku, wane ya san ka, ka san shi, to matuƙar ka san baya da lafiya, ka je ka duba shi. Lada ne tsoho ake samu a duba mara lafiya. Ɗalibi ne ɗan makaranta, a ga bai zo ba, kar a ga yaro ne. In dai an san baya da lafiya, a yi rukuni na malamai ko a yi kwamati a tura a samu wakilci ne daga makaranta a je a dubo shi. Rasuwa aka yi musu, eh, shi ne ya rasu ko nasa ne ya rasu, wannan abu ne mai kyau a haɗa tawaga ta masu hankali Malamai da ɗalibai a je a yi musu ta'aziyya, su ma a tabbatar an sa su a cikin mutane. Wannan hatta kundin ɗa'ar ma'aikata na ƙasa ya sanya wannan a cikin jadawalinsa, cewa girmama mutanen da kake mu'amala da su na abubuwan da ya taso na yau da kullum, irin gayyatar nan da ake yi, ɗaurin aure ne, sanarwar mutuwa ce ka je ka gaisuwa, rashin lafiya ce ka je ka dubiya. Wannan zai saka su waɗanda kuke mu'amalar da su na farko su ƙara yadda da kai cewa ka shiga harkokinsu gaba ɗaya kayan da na'in. Kundin ɗa'ar ma'aikata kenan na ƙasa. To gahi wannan an samu ne tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi fa, mai je ya duba mai masa hidima baransa. Kamar yanzu ne a ce leburanka ba da lafiya ka je ka duba shi. Ma yanzu yawanci masu ƙarfin mu, sarakan noman mu, masu ɗaukar leburori da lafiyar ka suke so kawai su yi amfani. Eh, ba kana da lafiya su ta tiƙar ka, ba ka da lafiya, ba ka da abin da za ka ci, ba za su iya baka komai ba. Na san dai wani sarkin noma mai adalci da aka bar labarinsa, aka ce shi ka'idarsa in dai kana masa aiki, to ko ba za a je aiki ba zai ɗauki dawa kwano ɗaya ya baka, ya ɗauki 500 ya baka, ya ce ka ce ba ne, ko ba za a je aiki ba. In ko aka je aikin, in aka dawo zai ɗau kuɗin aikinka ko nawa ake bayarwa ya baka, sannan ya baka wannan dawo da kuma kuɗin cefanen. Kaga wannan yayi adalci, shi yasa ya yi wa wani janye. Shi kuma akwai wani, shi kuma Alhaji kankamo ne, in ka je kai masa aikin 3,000, to ba zai baka karo ɗaya ba, sai ya ɗau 1,500 sai an jima ka dawo. Ba zai baka kuma ba sai gobe. Goben aka dawo ya ce ga cikon ta jiya 1,500, sannan ga 1,000, in an jima za ka karɓi 2,000. Ba wata kulawar kirki, ba jin kai, ba wani abun nan, kawai suka duk suka janye suka koma gurin wancan mai basu din. Ai sun yi gaskiya. To irin waɗannan suka faɗi rashin lafiya su, to irin wannan sai a ci gaba da kula da gidansu, kuma ana zuwa ana duba su, su ma su tabbatar da cewa an sa su a cikin jama'a. Ba kai amfani da lafiyar su in ba su da lafiya kuma ka watsa da su ba, wannan rashin adalci ne sosai. Faqa'ada inda ra'asihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya zauna a daidai kansa. Eh, daidai kansa anan Annabi ya zauna. A daidai kansa Annabi ya zauna. Faƙala lahu, sai ce aslim, ya ce ka musulunta mana, ka musulunta. Ya masa umarni kenan, aslim, ka musulunta. Fa nazara ila abihi wa huwa indahu. To yaro yaro ne, duk abin da kai masa ya kalli babansa ya ga me babansa yake nufi, umarnin babansa yake jira. Musamman akwai yara idan in kai wa yaro tarbiyya cewa in mutum ya baka abu ka karba sai ka da ku sai na sabar maka, to kuna tafiya tare da shi, in wani da abu ya ce ungo, ba zai karba ba sai ya kalle ka ya gaya za ka yi. In ka halare to ba zai karba ba, in kuma ya ga baka nuna kuma ba, zarewa zai karba zai kawai. To shi ma kawai sai ya duba babansa ya ga yaya babansa zai yi. To shi kuma baban nan nasa saboda jin daɗi yau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tako har gida dan ya duba ɗansa, faƙala lahu, sai ce da ɗan nan ati Abul Qasim, Abul Qasim, yi wa Abul Qasim biyayya kawai, yi masa biyayya sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, yaron nan kawai sai ya karɓi kalmar shahada. Bayan ya karɓi kalmar shahada kuma sai ya rasu, ya mutu. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidan nan yana murmushi yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mun gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya ceto shi daga wuta. Kai, mun gode wa Allah wanda ya tsamo shi daga wuta. Falamma mata qala sallu ala sahibikum. Lokacin da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku zo ku yi wa dan uwanku sallah, ku yi wa abokinku sallah. Ya zama dan uwa musulmi hima. Akhrajahu al-Bukhari wal Hakim wal Baihaqi wa Ahmad. Yace wa ziyadatu lahu, Fi riwayatin, ya ce a wata riwaya ta daban akwai ƙari na hi Imam Ahmad. To saboda haka kaji dalilin da yasa zaka je gurin kafiri in zai rasu don ka masa tayin kalmar shahada. In ya karɓa, wallahi yana mutuwa dan aljanna ne, ba yanda za ka yi. To kamar yanda shi kuma akwai wasu labarai guda biyu. Mota ce irin ta arnan nan aka ciko ta da mutane fal tun daga kudanci zuwa arewaci, ina tunanin Birniwa za su je su daga Lagos. Amma fa duk musulmai ne a cikin motar, ɗaya ne inyamuri. To da aka zo sai aka yada zango a Malam Madori za a yi sallah. Suka bi ta hanyar Malam Madori aka sako za a yi sallar la'asar za a yi. To kowa ya zo ya alwala, an hau sahu. To he ga za a bar shi a baya, ce gaskiya da kunya a ce kowa zai sallan nan kuma amma ni ba zan yi ba. Wannan ba karama asara ba ce, mun taho tare da ku ba ku cutar da ni ba. Saboda haka nawa ake biya ake higa addinin ku, ni ma dai na higa. Aka ce ai ba abin da ake biya, abu za a gaya ma ka faɗa. Ya ce to a faɗa masa. To aka faɗa masa ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Aka ce to ka zama musulmi. Saboda haka aka ce amma yanzu ba za ka yi sallah ba sai ka yi wanka, sai ka bari in aka ƙarasa can za a koya maka yadda ake wankan musulunci, yake ne ka ci gaba da sallah. Aka ce to yake nan, aka yi sallah aka shiga mota aka tafi. Wallahi da aka yi rahin sa'a ko kuma da shi yayi sa'a, mota kuma sai ta yi accident, hadari ya faru. Wallahi da motar nan ta yi hadari, cikin ikon Allah kowa ya tsallake rijiya da baya, amma shi kadai ne ya mutu. Shi kadai ne ya mutu, amma duk sun tsallake. Kaga ya musulunta yau kuma ya mutu yau, bai taba sallah ba, amma kuma gashi dan aljanna ne, kuma ba yanda za ka yi. Kai kwa da ka shekara da shekaru kana sallar baka da tabbas, yayi hali sai sallah kawai. To yi kuma wani babarbare ne a hanyar Maiduguri sun taho da inyamurin a ciki, arnan ne, ana tafiya mota ta tangal-tangal. Ya musulunta kenan, mota take tangal-tangal za ta faɗi. Allah dai ya taimaka mota da bata faɗi ba. Shi ne yake cewa ƙarya take ta ci banza, ai dama ƙarya take ta ci banza, ta musulunta yau kuma za ta faɗi ta mutu ta ci ita yar aljanna ce, ƙarya take ta ci banza, dole ya kin yi sallan nan. Eh, to ba a yi wa wanda zai shiga musulunci, ba a yin bakin ciki wajen shiga aljanna, domin aljannan nan kowa ya samu wanda ya aka shiga, ba ta cika, ba mota ba ce ba, balle a ce wani ya cika ta cika wani bai samu ba zai zauna a maleji. Kawai kai taiwa mutum fatan shiga aljanna. Shi yasa duk wanda kaji ya ce ka kafirta shi, ka ji tausayin sa ma. To idan ka kafirta shi ya tafi wuta, to kai aljannar a ina zaka zauna? Saboda haka in ka ji an ce wane abin da kake wannan kafirci ne, ka daina shi ka dawo musulunci, ka dawo abin da musulunci ya tanadar. To shi ne ya ce an kafirta su. Ba kafirta ba ce ba, aikin kafirci kake yi aka ce maka kafirci ne ka daina dan ka shiga aljanna. Saboda ita aljanna nan ba gadon kowa ba ce ba, Allah ne yake ba da ita, kuma kowa ma zai samu in dai yayi aikin da zai shiga. Saboda haka wacce hasada za ka yi mutum dan ya shiga aljanna ka ce ba ka so ya shiga? Ai kawai kowa ma ya shiga aljanna, haka ake buƙata. Saboda haka haka dai ta kasance. Allah subhanahu wataala da ta damu. Mun zo ƙarshen babi ko? Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم.